Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi yaya. Inna ilaihi raji'un.
Asha, yanzu wai ɗan adam ne yake rayuwa a irin wannan gidan.
Ranki daɗe, ana kyankyama.
Alo?
Ranki daɗe, ga saƙon nan.
Okay, thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka saka mu.
Assalamu alaikum. A dafa shi yanzu saboda waɗanda za su zo daga ƙauye. Yaya. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, akwai abinci da muka kawo saboda mutanen da za su dinga zuwa, sai a dafa yadda dai za a yi har a yi sadaka uku in Allah ya kai mu. Sannan akwai kuɗi da insha Allahu yanzu nan na sa a kawo min kuɗi.
Yaya, da kuɗi ma na zo da su. Mama, gashi. To amma mama, dan Allah akwai alfarmar da nake nema a wajen ku in zan samu. Eh, wato shi yayan dan Allah a ɗauke shi a kai shi gidana. Saboda gaskiya kin ga nan ya ɗan yi ghetto area. Su Honorable Iliya duk ba za su samu damar shigowa nan gurin ba saboda kin ga ya ɗan matse. Motocin su ma ba za su samu damar shigowa ba. Nace dan Allah a ɗauki yaya a kai shi can sai a masa sutura a can. Amma nan ai ina impossible. Na sarki yaya.
Allah ya ji ɗinka yaya.
Na lera juna.
Dakata.
Yaya?
Ba mutuwa ne ba.
Yaya.
Yanzu ke da kai abin da kuka yayi daidai a matsayin ku na ɗan uwana. Yanzu shi kenan sai na mutu sannan za ku taimaka min? Kan ku manta fa amanar da iyayen mu suka ban mana tsakanin mu mu da ku. Kina da shi, kana da shi, shi ma Alhaji Nuhu yana da shi. Bai ma ƙarasa ba, ban san me ya tsaye da shi ba, amma a ce wai sai na mutu sannan za ka kawo kayan abinci gida. Ka san a halin da nake ciki, ke ma kin san halin da nake ciki. Kina shahararriyar 'yan siyasa, yanda kike riƙe mukamai ga kuɗaɗe, ko ke baki min ba za ki iya sawa wani ya yi min, amma haka kika ƙyale ni baki min ba, sai yanzu da na mutu sannan kika ce wai ga kuɗi kin kawo, wai ga shi a yi duk abin da hasali ma ɗauke ni daga nan a kai gidanki saboda nan ghetto area ne ko? Wannan wace irin rayuwa ce? Kina dai gani da idonki irin abin da suke min a matsayin su na ƴan uwana na jini. To ki ɗebi kuɗin ki ki tafi da shi, kai ma ka ɗebi kayan abincin ka ka tafi da shi. Ba na so, tun da raina ba a taimaka min ba.
Ya haƙuri yaya.
Sai da na mutu sannan wai za a ce ba ma gashi. Ba na so, ku tashi ku tafi da shi, ku tashi ku bar min gida. Tunda haka babu kyautatawa tsakanina da ku sai cin mutunci, sai dai wasu su yi.
Yaya, wallahi sharrin ke ɗan ne.
Wani irin ake ai ne shaɗanin, ai ne shaɗanin.
Wallahi Allah ya daga ba za ta sake faruwa ba.
Wace irin rayuwa ce? A ce babu taimakon junan ƴan uwa, ballantana to yaushe na waje zai samu? Ai ya kamata a ce mun gyara. Ni ne babba a cikin ku, amma dan kun ga yadda Allah ya yi da ni shikenan sai kuma ya dinga yin wulaƙanci san ransa. Ba kuma rayuwa ce, amma iyayenmu ba haka suka ɗora mu ba wallahi.
Malam, abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi, tun da suka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kuskure ne sai riga sun aikata, amma ka yi haƙuri. Allah isa matafarkin shiryarsu. Amma Hajiya Sa'a, wallahi a gidan nan muna cikin wani hali, sai mu kwana uku huɗu ba mu ci abinci ba a cikin gidan nan. Inda ita ta kasuwa haka zai je ida wani zubin ni zan yi yan dabaru na mu ci, amma sunan ina da ku sai dai shi ya kwanta da yunwa. Dan Allah dan Annabi ku dubi mutuncin Allah da na ma'aiki da na iyayenku, ku gyara halayenku, ku taimake mu.
To shikenan, na yafe musu, amma ku sani in har ba za ku iya taimako na ina raye ba, wai sai bayan na mutu, Sannan za ku kawo taimako gidana. Ba na so, bai da wani amfani, tunda da raina ina matsayin yayan ku, ɗan uwanku na jini, ba ku yi min ba, sai bayan na mutu sannan za ku kawo. To ba na so. Dan haka na yafe muku. In za ku gyara, ku gyara dan Allah. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya shirye mu.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.